Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da yan uwa almajirai, al'umma annabi gaba ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma Allah ya ba mu aron ikonsa, ga mu ɗauke da sirri mai matuƙar ƙarfi, sirri mai matuƙar amfani, sirri ne da za mu iya cewa na wato Ismul Azim. Lalle sirri ne na Ismul Azim. Amma 'yan uwa ya kamata mu kafin na bayar ɗan yi takaitaccen bayani kaɗan. Ismul Azim da yawa 'yan uwa wasu zaka ga sun ce suna yi amma ba a dacewa. To ba wai hakikanin gaskiya ba a dacewa ba ne. Wani ijaban shi da kusancin shi ga Allah bai kai yayi wannan abu ya tashi ba. Wani kuma shekarunsa ba su kai ya iya yi, kuma in yi sai ya ga bai dace ba. Wani kuma idan aka ce ya yi, to sai ka ga ya je wurin haɗawan bai ainihin haɗa kayan haɗe-haɗe masu kyau ba. Wani kuma sai dai ka ga dai kawai an samu matsala. Sannan yan uwa kar a ji Ismul Azim duk da abun nan akan midiya ne, wai mutane su ce kowa za su ɗauka su yi ko kuma kowa zai iya yi. A'a, idan kai ba almajiri ba ne ka sani, kar ka yi abu ba ta yi ba ka ga laifinmu ko kuma ka ce ba ingantaccen abu aka bayar ba. Ismul Azim shi ba haka yake ba. Lalle Ismul Azim na tasirifi to mafi yawancin sa albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allah ya saka a cikin mu, kowa ma za ka gani sai ta yi. Amma ai asalin Ismul Azim ai na annabawa ne da waliyai da kuma mala'iku. To amma cikin ikon Allah sai ga a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'umman shi gaba ɗaya akwai wanda Allah ya keɓanta da suruka manya wanda suna iya yi kaga yayo lalle kuwa. To ismin da zan bayar Ismul Azim ne wanda mutum zai iya cire abin da yake so a aljihunsa, wanda zai tasrifa rayuwar shi kuma iya abin da zai ci. Lalle ko dai tufafi ko zai yi wani buƙatu na iyalansa. Amma in harkan shaiɗanci za ka je ka yi, ko bin mata ko caca da sauransu, ko ka samu kuɗi ka yi ta almubazzaranci, to zai wahala ya tashi. Gwamman faɗa muku sharaɗi, amma in dai abin da za ka ci ne ka sha, ka suturta kanka, ka tsaya a kan lamarin Allah, ka bi Allah da gaske, to sai gan kai ka dace da yardan Allah ta'ala. Yanda ake yi shine ana samun kaucin zurma. Kaucin zurman kuma yan uwa muku bayanin irin waɗannan da yake mu mun gaji maganin gargajiya gaskiya, kuma mun gadi dai itatuwa iri-iri na surukan saboda irin aikin kakanmu ne, kuma ya zo babanmu ma aikin shi ne, sannan mu ma aka bar mu a kai. To lalle irin waɗannan abubuwa na kauce-kauce da sauran magunguna, to gaskiya an shaide mu a kai ba fariya ba. To ana neman su ma kayan haɗin, to za a iya tuntuɓar musamman kaucin Shi kaucin da na yi bayani. To ana samun kaucin zurman ne. Idan aka samu kaucin zurman, sai kuma a samu kaucin mangwaro, kuma a tabbata duka masu kyau ne. Kaucin zurman da kaucin mangwaro. Kaucin zurman idan ka samu allura ma ka soka jikin shi za ka ga ya jajawur allura. Gashi ba a wuta ka sa ba, abun mamaki za ka ga ya ja, to mai kyau kenan. Kaucin mangwaron ka ɗan gutsura ma ka ɗan ɗanɗana a harshen ka za ka ji yana da zafi ko yana da wani ɗanɗano haka. Lallai to in aka samu masu kyansu guda biyu a daka su. A kuma ana dakan ne a cikin turmin ƙarfe. Akwai wani turmi da za a gani ana yin shi na ƙarfe ko na tagulla haka ƙarami, to a ciki ake dakawa. Sannan za a samu wuri, 'yan uwa sun san wuri, kuɗin zamanin da wanda za a gan shi kamar na ƙashin nan wuri. Za a samu guda ɗaya a daka shi, a haɗa ya yi laushi, a haɗa a kauce, a haɗa a kaucukan da aka dakan. Sannan za ka rubuta Dala'ilul Khairati tun daga farkonta zuwa kan Ya Rabbi, ya Rabbi istajib da'awati. Yawwa, daga farkonta zuwa kan Ya Rabbi istajib da'awati. Za ka rubuta ta kafa 99. To za ka iya haɗa almajirai ko mutane da yawa su taya ka rubutun kuma kar a samu kuskure. Idan ka gama sai ka wanke. Idan aka wanke ma ƙwarya haka, sai ka zuba wannan mahaɗan gaba ɗaya a ciki sai ka rufe da faifayi. Kullum, kullum za ka wato buɗe wannan rubutu da safe ka sha. Sannan da daddare ma in za ka kwanta ka buɗe ka sha. Amma za ka dinga kullum da daddare ko ma da safe ne, za ka karanta Dala'ilul Khairati zuwa kan Ya Rabbi istajib da'awati gaba ɗaya har kwana 99. Rubutun kenan rubutun za ka ainihin wato ƙara mai ruwa har ya kai ka kwana 99. Kullum za ka sha da safe, za ka sha da daddare kuma kullum ko da rana ko da daddare za ka keɓance kanka ka karanta Dala'ilu zuwa kan Ya Rabbi istajib da'awati. Dala'ilu ma na ga muna da PDF nashi. Ana da buƙata za a iya mana bayani magana ya mu tura mu 'yan uwa. Don wasu 'yan ƙasashen da suke nan ba lallai ba ne su mallake shi. To sannan bayan kullum kana karanta wannan Dala'ilun daga farkonta zuwa kan Ya Rabbi istajib da'awati ƙafa ɗaya har kwana 99. Sannan za ka riƙe wuridin, za ka dinga wuridin huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u la ilaha illa huwal azizul Hakim. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u la ilaha illa huwal azizul Hakim. Ƙafa 99. Sannan za ka dinga wuridin ya mujibu ya musawwiru ya mujibu ya musawwiru ya mujibu ya musawwiru ƙafa 99 a kullum fa kenan. Sannan za ka dinga, akwai wato wani hatimi ko kuma duk wanda ya san shi, hatimin Allahu, ina ga za mu ɗaura muku shi akan bidiyo. Hatimin Allahu. To a tsakiyar hatimin za ka rubuta Ridallahu. Ko da yake za mu haɗa mu rubuta muku mu aiko muku. Za ku ga hatimi akan bidiyon ɗin, tsakiyar shi a rubuta Ridallahu. To wannan hatimi za ka ainihin rubuta shi ƙafa ɗaya sai ka ɗaura akan carbinka da za ka dinga aikin kuma kullum. Ka ainihin wato ɗaura, ka ɗaura, ka samu farin carbi ka yi layan wannan hatimi da ka rubuta farin takarda sai ka ɗaura akan carbin kullum kuma a ɗakin aikin ka ya zamana ba a shiga. Kuma ka samu ɗan Ka samu ko ka yi sabon ɗinki ma ko ka yi shadda guda ɗaya ko farin yadi ka ɗinka wanda kullum ka zo aikin za ka sa shi ka yi wurdi, ka yi aikin ka ka gama. Za ka iya ka karanta dala'ilun, ka karanta wayannan askarai guda wato biyu da muka faɗa, wallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u la ilaha illa huwal azizul Hakim, da kuma ya mujibu ya saburu, ya mujibu ya musawwiru, ya mujibu ya musawwiru kafa 99. Sai ka tuɓe kayan ka ajiye. Sannan turaren aiki kuma ka samu turare mai kyau na asali. Ko ka samu turaren Wardi Pass, ko turaren alƙali goma mai kyau, ko turaren kafin kafi mai kyau, ko kuma turaren waton ɗan goma mai kyau, ko sausaro biya mai kyau. Su ma turarukan ana buƙata za a iya tuntuɓar mu saboda samun mai kyau ɗin. Insha Allah. To za ka yi aikin tsawon kwana 99 ne, aikin na da ƙarfi, amma ka sani fa ka ga wannan aikin ka yi shi, to wallahi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ko a wani ƙasa kake, in dai ka yi niyya ka sa hannunka a aljihu, to duk kuɗin ƙasan da kake so haka za ka cire shi, kuma ka biya buƙatunka ka dawo duk wani ƙasa a duniyan nan. Kuma bayan haka aikin ɗin idan za ka iya, za ka iya ka yi shi da riyada. Ko kuma za ka iya ka yi shi a halwa, ko in za ka iya ka yi shi dai da riyadan, sannan ka kiyaye cin abubuwan da aka dafa ko aka gasa ko aka ɗumama ko aka soya, ka dinga cin dai abin da ya shafi 'ya'yan bishiya har ka gama aikin. Amma da halin za ka iya da azumi ka yi. To in Allah ya taimake ka fa buƙatan ka ya biya kai wannan, in kai wannan aikin Allah ya karɓi ijabanka, abun ya tashi maka fa. Ka sani fa ina ga ka rabu da talauci har abada. To yan uwa kun ji fa yanda Ismul Azim take. Ismul Azim guda ɗaya in ka yi ta Allah ya karɓa. Wallahi summa tallahi kai da talauci har abada. To sannan a zo ana yaudaran mutane, a'a cire 500, wannan ai ba Ismul Azim ba ne, damfara ne. Ismul Azim da ake yin ta kai da talauci, ka raba dangin ka ma da talauci. Bere ma kai ta wani kame kamen neman turare, kai ta kame kamen neman takardu, kai ta kame. To kun ji yanda abun yake. Wannan mun ba da guda ɗaya kenan, kuma yan uwa riƙe shi da kyau, wallahi kun san wahalan da aka sha aka samu wannan. Bayan Allah aka bi suka yarje aka bayar, kuma muka nemi izini za mu iya ba wasu, aka ce za a iya bayarwa in sun ba da hadiya. To kuma na san dole za a samu ko wasu security da wasu masu bibiyan mu. To ƴan uwa ko ma waye ya sani, mu ba macuta ba ne kuma ba azzalumai ba ne, ba kuma karya dokan ƙasa muke yi ba, a'a. Dama akwai irin wayannan. Lalle ƴan uwa su sani akwai irin wayannan, amma shi da yake sirri ne ɓoye shi ake yi. Kuma ƴan uwa a taya mu da addu'a saboda kariya ga ƴan uwa da kaidin su da shirin su. Kuma muna roƙon ƴan uwa a dinga waton tura ƴan uwa almajirai saboda a samu mabiya sosai a channel ɗin, da kuma liking, kuma danna mana ainihin subscribing, a taya mu ko ma talla za a ba da channel ɗin wa wasu group, wa wasu channel manya. To muna roƙon a mana hakan saboda hadiyan da za a ba mu a maimakon wannan. To muna roƙon dale a mana hakan. To a nan muka zo ƙarshe. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.